Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu kawo muku wani sabon bidiyo ne, musamman ma ga waɗanda suke sababbi a Binance ko kuma ga waɗanda suke sababbi a tsarin P2P na Binance. Ba za mu shiga kai tsaye domin mu nuna muku wannan muhimmin abu. Kamar yadda kuke gani, ga Binance nan, sai mu shiga kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ta yi loading, to za ta buɗe. To kamar yadda kuke gani, gashi nan. So abin da za mu nuna shine transfer USDT from spot wallet to P2P wallet. Yanzu bara mu je kan wallet ɗinmu mu ɗan muku wani bayani wanda mutane da yawa suna mistake. Yanzu misali mun danna akan wallet, sai mu je spot. To kun ga nan shine spot ɗinmu. To yanzu misali wannan USDT ɗin, idan kana so ka sayar da ita a P2P, ba za ta siyu ba, zai yi ka sayar da ita ba. Tunda me? Yanzu kun ga daga sama za ku ga cewa me, a cikin spot take. To sai ka mai da ita zuwa P2P shine za ta baka dama ka siyar da ita, ka ci kuɗinka a cikin account ɗinka na banki. To mafi akasari, musamman sababbi wanda suka shigo sababbi, wanda Binance ɗinsu ta yi verification kwanan nan, yawanci ba su san wannan ba. Sai mutum bai canja USDT ɗinsa daga spot ba ta koma P2P, sai ya je ya ce zai siyar da USDT ɗinsa, wanda kuma idan ya je ba za su ba shi dama ba ko kuma ba zai yi ba. To shine muka ga ya kamata mu bidiyo akan yadda mutum zai transfer shi wannan USDT ɗin daga spot zuwa P2P. To shine zai ba shi dama wajen siyan sai da shi USDT ɗin, kuɗinsa ya koma naira, ma'ana kuɗinsa ya koma account ɗinsa na banki. Yanzu abin da za ku lura, an kowa riga da ya sani, idan kana da coins za ka je ka sai da shi, ka ce misali idan kana da HOT za ka sai da HOT, ka ce za ka siyar HOT slash USDT. Idan ka siyar shine za a baka USDT kamar da kake gani. To yanzu kamar da na yi bayani a baya, wannan bidiyon ina yin sa ne saboda waɗanda suke sababbi. Akwai mutane da dama waɗanda sai kwanan nan Binance ɗinsu ta yi verification due to da bidiyon da muka saki akan Binance suna karɓar NIN, ma'ana National Identification na Najeriya, a matsayin identity. To akwai mutanen da yawa, mutanen wayanda da yawa su Binance sun yi accepting ɗin verification ɗinsu. To saboda su muke irin waɗannan videos ɗin wanda da yawanci mun yi a baya. So amma saboda su muke ɗan ƙara revision, muke ɗan yi saboda su ma su samu su ɗan fahimci abubuwan. To kamar yadda kuke gani dai, yanzu shi wannan USDT da muka sayar da wani coins ne sai ya koma USDT, muka sayar da coins ɗin ya koma USDT. To shine muke bayanin cewa ba zai yiwu ka sayar da shi wannan a USDT ɗin ya koma kuɗinka na Najeriya ba matuƙar in dai yana kan spot. Dole sai ka yi transfer shi wannan USDT ɗin zuwa P2P, daga spot nan kenan zuwa P2P, kamar da kuke gani yanzu a nan akan spot take. To idan kana so kai wannan transfer, to yanzu da mun shigo wallet ɗinmu ne. To yanzu wannan USDT muna so mu ɗauke ta daga nan gurin mu mai da ita ina? Mu mai da ita P2P. To sai mu yaya? Ga wani guri nan daga nan an sa transfer. To sai kai clicking akai kamar da muke gani, sai ka danna transfer. So idan ka transfer zai kawo ka nan, gashi nan, transfer from spot wallet to P2P wallet. Kun gani, gashi nan, from spot wallet to P2P wallet. Idan kuma from P2P wallet ne to spot wallet, sai ka danna. To amma mu yanzu sai da USDT zamu yi, saboda haka zai kasance from spot wallet to P2P wallet. Nan gurin kenan, shine bayani akan nan gurin. Sai kuma nan gurin zaka selecting din abin da zaka tura zuwa P2P din. To kun ga wannan nan BTC ne, mun kuma ba BTC za mu tura ba. To sai mu danna akan nan kibiyan nan, sai mu canza mu mai da shi mai USDT. Ga USDT a nan, za mu yi clicking. In kuma ba mu ganta ba, za mu iya searching daga saman nan mu sa USDT. To kun ga gashi nan ta fito wannan. To sai kai clicking akai kamar yadda kuke gani. So idan kai clicking zai kawo ka nan, sai ka sa amount a nan gurin. Za ka iya rubuta amount ɗin kamar haka, ka danna ka ce misali 45 USDT, ko kuma ka goge ka sa 90 USDT, ko kuma me, idan gaba ɗaya kake so, idan tsakura kake so ka yi, shine za ka danna ka sa misali a 13 34 USDT. Idan tsakura kake so kai, misali kana da USDT guda 100, kana so ka tsakuri a wani ɓangare daga ciki kamar da shi spot dan ka siyar ka samu yan canji, to sai ka rubuta amount. Idan kuma a'a, gaba ɗaya za ka siyar, sai ka danna akan max, MAX nan, sai ka danna. Kun ga gaba ɗaya kenan za a kwashe ta ta koma zuwa a P2P wallet. To kun gani yanzu 25.689 a 0852 kenan. Za mu yi transfer ta gaba ɗayanta daga spot wallet zuwa P2P wallet, wanda in ta koma P2P wallet ne shine za ta ba mu damar mu sai da ita a mu ji yan canjin mu account ɗin mu. To yanzu bayan an yi wannan, sai ka danna akan transfer kamar da kuke gani. To in ka danna akan transfer, za ka ga "You have successfully transfer your asset to your P2P wallet, start trading now." To kun ga yanzu yayi, sai ka sa a cancel. So yanzu misali kun ga da ai a nan gurin nan shine spot, gashi nan. To a nan da a USDT ɗin take, amma yanzu me ba za ku ganta ba. Dalili, mun riga da mun yi transfer ta zuwa P2P a wallet. To yanzu bara mu danna akan P2P. Muna danna za ku ganta a cikin P2P. Yanzu misali sai mu danna akan P2P, kun ganta a farko, kun ga har ta zo a P2P. To wannan shine yadda ake transfer a USDT ko kuma mai transfer a duk wani coins ma da aka yi transfer sa daga wato ainihin spot zuwa P2P. Duk da dai ma kowa dai ya riga ya sani ita USDT stable coin ce, yawanci ita ake amfani da ita idan za a siyar da kowane irin coins, sai coins ɗin ya koma USDT sannan za ka siyar a P2P ka ji kuɗinka account ɗinka na banki. So yanzu abin da ya rage, tunda mun riga da mun yi transfer shi wannan USDT ɗin daga spot wallet zuwa P2P, abin da ya rage kawai yanzu ka je P2P a ka yi ka sai da coin ɗin ka ji kuɗinka account ɗinka na banki. To wannan shine yadda ake transfer wato ainihin a USDT from spot wallet to P2P wallet. Wasu za su ce muna maimaita bidiyo, ba maimaita muke ba. Akwai, kamar da na muku bayani a baya, akwai waɗanda sababbi ne, to saboda su muke yi. Yawanci za ka ga sababbi, yanzu akwai sababbi da yawa a Binance, to saboda su muke irin wannan bidiyon insha Allah. So mun gode dai, kar ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.